أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana ta Juma'a, kuma ya ba mu iko na halartar masallaci domin sauke nauyi da ya ɗora mana. Kuma muna roƙon Allah, Allah sa dukkan abin da za mu aiwatar na ibada ya zamo karɓaɓɓe ne a wajensa. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya tsarkake niyyarmu, dukkan niyya da muka yi wadda suka saɓa wa dokokin Allah, Allah mana maganinsa, Allah ya tsarkake mana shi, Allah ya gafarta mana kurakuranmu. ‘Yan uwa musulmi, yau hutuba za ta yi magana akan muhimmancin biyayya ga iyaye da kuma alfanun da ke tattare da yi wa iyaye biyayya. Mun sani dai shi musulmi baya da wani abin da zai aiwatar a bayan ƙasa, a harkokinsa na addini, harkokinsa na duniya, face ya binciki me Allah ya faɗa akan wannan al'amari. To kuma yakan samu wannan ne a littafin Allah mai tsarki, Alƙur'ani mai girma, sa'annan da bayanai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka zo a cikin hadisansa. Mun sani Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa kada a bauta wa kowa sai shi, kada ka bauta wa kowa sai shi Allah kaɗai. To haka kuma sai Allah ya gwama maganar da cewa kuma ka kyautata wa iyayenka. Saboda ba mamaki an ce kada ka bauta wa kowa, ka ga muhimmancin iyayenka, ai ya kamata ka bauta musu. A'a, Allah kuma yana ƙara nuna maka cewa iyaye suna da muhimmanci a rayuwa. Baya ga Allah da manzon Allah, iyaye su ne suka zama wajibi a kanka ka yi musu ɗa'a. Saboda haka in kai wa Allah biyayya, ka girmama iyayenka, ka kyauta musu, to shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya saka maka da sakamakon da ya dace da yin haka. Amma idan ka fanɗare wa Allah, ka ƙi yin aiki da umarninsa da ya zo a cikin Alƙur'ani akan cewa ka kyautata wa iyayenka, ya zamo kana saɓa musu, kana musu abu na rashin jin daɗi, ko ka yi watsi da su, to wannan sakamakon da zai biyo ba kai ma ba za ka ji daɗinsa ba. Idan Allah ya ƙyale ka ya barka a duniya, ya yi maka talala, to za ka je ka tarar da mummunan sakamako a kiyama. To ballantana ma tun a nan duniya Allah sai ya nuna maka cewa iyayenka suna da muhimmanci a gare ka, saboda haka ne ya yi maka umarni da cewa ka kyautata musu, kada ka saba musu. Yan uwa musulmi, dukkan wanda yake girmama musulunci, yake girmama addininsa, to lallai ne ya girmama ayoyin da suka zo na umarni, lallai ne ya girmama ayoyin da suka zo na hani. To ayoyin da suka zo na umarni akan wannan wajibi ne mu yi riko da shi, mu nuna cewa musulunci yana da muhimmanci a gare mu. Saboda haka yi wa iyaye biyayya yana da muhimmanci, tunda Allah ya gwama wannan yi wa kyautata wa iyaye da bautarsa. Kuma babu abin da ɗan adam zai yi a duniya face bautan Allah. Don Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, bai halicce mu ba sai don mu bauta masa. To yana daga cikin bauta masa kyautata wa iyaye. In kai haka ka kyautata, ka bauta wa Allah, ba su ka bauta wa ba, su ka kyautata musu ne. To da haka yan uwa musulmi, wannan abu ne mai muhimmanci da ya kamata mu kula da shi. Sannan alfanun da ke cikin tattare da yi wa iyaye biyayya. Idan mutum ya tsaya tsayin daka, ya bi umarnin Allah, ya kyautata wa iyayensa, kuma ya yi haka da niyan bautan Allah, to in Allah ya yarda, wannan mutumin ba zai zama matsiyaci ba a duniya, ballantana a lahira. Idan mutum ya yi wa iyayensa biyayya, To ba zai zamo cikin matsiyaci ba, ba zai taɓe ba a duniya. Wannan yana da amfani, yana da muhimmanci sosai. Saboda haka lokacin da Annabi Isa ya magana a cikin tsumma, sai da ya faɗi haka. Allah ya yi mai umarni, ya ce Allah ya masa umarni da yi wa iyayensa biyayya, ya yi wa uwarsa biyayya, ya yi mata biyayya. Saboda haka Allah bai sanya shi ya zamo taɓaɓɓe ba. Ba zai, shi ba matsiyaci ba ne. Wato kenan idan kana saɓa wa iyaye, to ka kama hanyar taɓewa, ka kama hanyar tsiyacewa. Sannan kuma idan mutum kana kyautata wa iyayenka yadda ya kamata, to Allah zai sanya wato zuciyarka ta zamo mai sanyi. Duk zafinka, to Allah zai ta sanya wa zuciyarka ɗan, wato kamar Allah zai riƙa yayyafa masa ruwa har ya zo ya zamo mai sanyi. Saboda haka Annabi Isa yake cewa ban zamo, walam akun jabbaran shaqiyan. Saboda haka ni ba jabberi ba ne, ba mugun mutum ba ne. Saboda ina kyautatawa, Allah ya umarce ni da in kyautata wa uwata. Saboda haka ba zan tsiyace ba, kuma ba zan zama mugun mutum ba. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mun san amfanin kyautata wa iyaye. Yana daga cikin amfanin kyautata wa iyaye, idan mutum kana kyautata wa iyayenka, to dukkan waɗanda suka san ka, suka san abin da kake yi, za ka zama mutum mai mutunci a idonsu. Za su riƙa ganin girmanka. Wane yana kyautata wa iyayensa. To kai kanka, insha Allah, sai ka samu riba na mutuntawa daga mutane, na girmamawa daga mutanen waɗanda suka san wannan al'amari. Hatta waɗanda ba su sani ba ma, sai Allah ya sanya su so ka, su girmama ka, saboda ka bi umarninsa wurin kyautata wa iyayenka. Saboda muhimmancin kyautata wa iyaye a rayuwa. Saboda haka ita kuma mahaifiyar ko mahaifi, dukkan wanda ka kyautata masa, to fa babu yadda za a yi, za ka sha addu'a. Wannan addu'a za ka sha addu'a. Addu'ansu kuma baya faɗuwa ƙasa banza. Ba a ɓarinsa. Saboda haka wajibi ne a kan mutum ya san muhimmancin kyautata wa iyayensa ta hanyar sanin muhimmancin umarnin Ubangiji, ta hanyar sanin muhimmancin Alƙur'ani da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ba zai aiko annabi sannan ya saukar masa da aya, ayan nan kuma ta zamo wadda za a karanta ta tun farkon duniya har ƙarshe, za a riƙa karantawa, ana ta maimaitawa. Sannan mutum ka ce za ka riƙe shi ka yi aiki da shi, ya zama kuma ka zama taɓaɓɓe a duniya. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba za ka taɓe ba a duniya, ba za ka taɓe ba a lahira. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, waɗanda suke zamo nesa ga iyayensu, su yi ƙoƙari ko da wani lokaci, ko da Allah bai ba su iko na zuwa can kai tsaye ba, ya zamo ko da lokaci akwai abubuwan da ke nuna cewa suna ƙaunan iyayen kuma suna tausaya musu kuma suna iya ƙoƙarinsu. Iya ƙoƙari shine ko da Allah bai baka kuɗin mota ba, da za ka tashi daga inda kake nema ka je ka same su takanas, to a yi ƙoƙari a ga ko ta hanyar waya ko ta hanyar aike, musamman aike, komai ƙanƙantan abu, dole za ka san cewa iyayena suna son abu kaza, suna son abu kaza, suna son abu kaza, ko mahaifiyata tana son abu kaza. To a duk lokaci lokaci sai ka ta ƙoƙarin ganin duk yadda za a yi ka samu yadda aka yi ka tura mata wannan abin wanda zai ƙara faranta mata rai. Sa'annan kuma ya zamo za ka yi magana da ita kai tsaye a waya in hakan ya samu. Idan wuri ne da za a iya samu a yi magana da ita a waya, a yi ƙoƙari a riƙa magana da ita a waya kusan kullum in zai yiwu, kullum a gaisa, kullum a gaisa, a tambayi halin da take ciki, a tambayi buƙatunta, inda hali sai a yi mata. In babu hali kuma sai Allah ya ce me? Ka faɗi magana daddaɗa. Idan kana fatan samun wani abun da za ka samu nan gaba ka yi wannan hidimar da ake buƙata, to ka san yadda za ka yi ka faɗi kalmomi masu daɗi.
Waɗanda jinsu ma ya fi samun, ya fi abin da za ka ba da. To da haka ɗan uwa, dole ne ka san muhimmancin iyaye. Ɗan uwa, dole ne mu kyautata wa iyayenmu, dole ne mu yi wa Allah biyayya domin mu ga canji a rayuwarmu. Wannan rayuwa da muka tsinci kanmu a kai a ciki, rayuwa ce mai tsananin gaske. Musamman mutanen arewa gabaki ɗaya sun san irin matsaloli da suke ciki. Matsaloli masu yawa. Kuma a kullum malamai suna ƙara mana bayanin cewa ya kamata mu san cewa fa akwai abin da muka yi wa Allah ba daidai ba wanda yake janyo mana wannan al'amari. Saboda haka ya kamata mu yi gyara. Saboda haka yana daga cikin gyara mu fara daga matakin farko. Matakin farko shine mu tsaya tsayin daka mu ga cewa muna bauta wa Allah nan shi kaɗai, ba ma masa shirka. Ba ka da wani malamin tsibbu da zai baka sa'a, ba ka da wani malamin tsibbu da zai baka layu waɗanda za ka dogara da su maimakon dogaro ga Allah. Matakin farko kenan. Ya zama ka bauta wa Allah ba ka haɗa shi da komai ba, ka dogara gare shi. Duk abin da ka tashi, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga addu'o'in da za ka yi. In za ka nemi biyan buƙata, ka yi sallah nafila biyu, ka karanta, ka yi sallah, ka roki Allah. In istihara ne, ka yi nafila biyu, ka roki Allah. To duk ya zama mun sanya shi a aikace, ya zama hakan muke yi. Ba ruwanmu da bokaye. To idan mun yi wannan kuma, sannan kuma fuskanci mataki na biyu, kyautata wa iyaye. Ko kuma in ce shine mataki kusan na uku. Mataki na biyu ya zamo bautan Allah nan ya zamo muna yi ne a bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don ya samu karɓuwa a wurin Allah. Ka dage kana bautan Allah amma da son rai, ga abin da kai ka ga dama kake yi, to ta yaya Allah zai karɓa? Alhali kuma takanas ya cire ɗan sako ya aiko maka, ya ce ga abin da nake so ka yi, kuma ɗan saƙon ya gaya maka ga abin da Allah ke so ka yi, sannan kai ka sai kai abin da kai kake so. Wannan ya nuna cewa wannan matakin farkon naka bai yi ba. Abin da zai kyautata matakin farkon ka shine mataki na biyu, ka yi koyi da tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To sannan mu je mataki na uku na da'a ga iyaye. Da'a ga iyaye, zamo mu kyautata wa iyayenmu, mu ba su abin da suke buƙata, sa'an nan kuma mu tabbatar da cewa wato ba ma yin abin da zai bata musu rai. Duk lokacin da ka samu wata matsala, to ka yi hanzari wurin neman gafaransu da kuma kyautata musu. Allah sa mu gane, Allah ba mu ikon aiwatar da abubuwan da ya umarce mu, kuma Allah ba mu ikon nisantar dukkan abin da ya hana mu. Allah ka karɓi ibadanmu, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.